أعوذ بالله السميع العليم ومن الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba ta yan uwa abota bin wannan channel, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Insha Allah, kamar yadda muka saba, muna kawo sirrika na dafa iya wannan gida. To insha Allah yau ma ga wani sirri da muka zo da shi akan yan uwa mata ko iyayen mu ce mata. To insha Allah za ka samu wasu matan a sharin shaidanu ya dame su, ko shaidanu suna tare da su. Za ka samu a musamman yan mata waɗanda ba a yi ma aure ba, za ga an yi musu aure suna fitowa, sai a dinga tunanin ko rashin soyayya ne ko wani abin ne makamancin haka, ko ƙiyayya da sauransu. To hakan ba shi ba ne abin da yake. Akwai dalilai da yawa da hakan suke faruwa, musamman shafar shaidanu da yake shafar su zai sa su ta wannan a artabu su zama a gida. To insha Allahu akwai shi abin da ake yi akan bisa wannan yaran samun zama a gida, musamman waɗanda an yi musu auren amma abin ya ƙi yiwuwa. To insha Allah wannan shafa ne na aljanu da aka samu wata namijin dare ko dai wasu shaidanu na daban waɗanda suke kawo rashin jituwa tsakanin maza da mata. To insha Allah duk mutum da Allah ya jarabta da wannan lamari na shafar shaidanu, za ka samu shaidanun akwai maza akwai mata. To insha Allah dukkan wanda ya shafe ki, to da yardar Ubangiji akwai a sirri na musamman ko a wani asiri wanda za a iya yi ma budurwa ko wacce aka yi ma aure ko bazawara ko kuma mace take a gidan miji nan ma tana samun saɓani da sauransu ko rashin haihuwa da sauransu a cikin duka lamarin harkar shafar shaidanu. To insha Allahu dai akwai sirri na musamman wanda muka zo da shi. Sirrin shine na Ayatul Kursiyu. Kowa ina fatan ya san Ayatul Kursiyu, aya ce ne ta kusan 45 a afuwan kusan 255 a Suratul Baqara idan ban manta ba, amma ban manta ba, na manta, amma dai insha Allah da cikin Suratul Baqara take wannan aya. Insha Allah wannan aya ta Ayatul Kursiyu ita ce ake mata laƙabi da Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum har zuwa ƙarshe dai. Insha Allah ga ta nan kamar yadda kuke gani, ana rubuta ta ne nan wannan sura a wannan aya a kafa tara so uku, tara tara so uku kenan, ma'ana kafa tara tara so uku. A insha Allah yadda ake rubuta wannan shine kafa tara na farko za a samu allo mai girma haka, ko a samu allon kamar guda uku idan ba su da girma allukan, ko a samu dai wanda ya iya rubutu, wanda zai iya rubutun haka a guri guda ya takure su. To insha Allah sirrin yadda yake shine za a rubuta Ayatul Kursiyu kafa tara, kowace kafa ɗaya za a rubuta ta da wasali da 'ya'ya, ma'ana complete za a rubuta ta da bakinta da wasali da 'ya'ya, za a rubuta Ayatul Kursi kenan. Sannan sai abu na gaba shine za a rubuta Ayatul Kursiyu a kafa tara, ita ma kowanne kafa za a rubuta ta da bakin da ma'ana babu wasali, ma'ana da bakin amma babu wasali, ba za a yi wasali ba a jikinta. Insha Allah za a yi ta babu wasali. Sannan na gaba shine za a rubuta kafa tara shi ma Ayatul Kursiyu, ita ma za a rubuta ta a iya bakin za a rubuta babu wasali babu yaya, kaga ita ma za a rubuta ta kafa tara. To idan ka lissafa kafa tara tara sau tara, ka zai baka kusan 27 kenan. Kafa tara tara, afuwan kafa tara sau uku, afuwan abin da ke nufi kafa tara sau uku kenan. Kowanne ka kafa zai zama 27 kenan insha Allah. To wannan kenan idan aka lissafa su, to kaga su kasance haka kenan. To yadda ake amfani da su shine ne idan an rubuta sai a samu sai a wanke. Idan aka wanke, misali aka wanke rubutun gaba ɗaya ko da aka haɗa shi duka, za a haɗa shi ne a guri guda. Idan aka haɗe shi insha Allah sai a samu guri kamar roba haka ko kwano haka, sai a zuba shi a ciki. Matuƙar aka zuba shi a ciki, to sai a zo sai a samu mara lafiya, ko da tana kwance ne mara lafiyan da aka dai idan bugu bugu ne lokaci, misali wani lokacin ya su shafe ta, wani lokacin kuma su shafe ta ba, haka da yake da ayan take ciki dai za ta fara amfani da wannan shi wannan rubutu har na kwana 9. Ma'ana ta fara amfani da wannan rubutu shi har na kwana 9. Na farko za ta ringa sha, misali za a iya raba rubutun a leda haka ko a wani kwana haka kamar guda tara, amma kamar kashi tara kenan. Na farko za a ɗauka a ranar farko za ta rubuta shi, a ma'ana za ta ɗauka za ta sha. Idan ta sha, To sannan za ta kasance bayan ta sha, za ta shafa jikinta da shi, ma'ana ko ina a jikinta ya samu. Ma'ana za ta iya sa wani ya shafa mata, misali kamar mahaifiyarta ko wata 'yar uwarta da haka dai mace ta shafa mata a koda bayan ta ne haka. Ana son dai ko ina da ina ya samu a jikinta. In ma hakan ba zai za ta iya samun wani mai tsarki kamar soso haka mai tsarki, ta ɗan shafa rubutun a jiki, sai ta shafa haka dai a bayan ta da kyau, ko ina dai a jikinta dai ana son dai ya samu. To insha Allah za a yi wannan ne har kwana 9 nan, kowane rana da nashi, kowane rana da nashi. To insha Allah inda aka yi wannan za a sami biyan buƙata matuƙa, kuma dukkan wasu shaidanu da suke tare da mace, maza ko mata, insha Allah za su kauce kuma za a sami biyan buƙata da yardar Ubangiji. A yau kana jarraba wannan sirri domin jarrabu ne. Allah shi ma jagoranci a dukkan lamuran mu kuma datar da mu dukkan alkhairan da ke cikin rayuwar mu baki ɗaya. Har kullum dai almajirin ku Musa Shehu Durum. Domin neman ƙarin bayani za ku iya kira na a number waya na 090 69461545. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.